Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu fara karanto muku a yau mai suna Dajin Shiga da Shiri. Ci gaban littafin Dillalin Mutuwa na marubuci Ismail Abdullahi, littafi na ɗaya. Za ku saurara daga bakin ni Sharihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi a inda muka tsaya a cikin littafin Dillalin Mutuwa, littafi na bakwai da ya ƙare. Sadauki Asifu ya dubi ɗan uwansa ya ce, "Za mu kutsa kai cikin wannan daji, lallai ka shirya shirin yaƙi mai taken mutuwa dole, kuma ka sa a cikin ranka za ka yi yaƙi ne domin ka kashe, ba wai don a kashe ka ba. Sannan ka sani ba rayuwarmu ba ce abin dubawa, a'a, rayuwar 'yarmu Zinariya ita ce abin dubawa. Lallai mu dage ko da za mu mutu, to fa sai mun tabbatar ta rayu ta girma ta koyi kasuwancin mutuwa, ta iya ita ma ta zama cikakkiyar dillaliyar mutuwa, domin ita sarauniya ce ta duniya mai jiran gado." Asifu ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas duk masifa da bala'i na wannan daji, to mu kuma sai mun mai da shi masarautarmu." Kawai sai ya saki linzamin dokinsa ya faɗa cikin dajin, ɗan uwansa ma ya bayansa danƙari. Ai suna shiga cikin dajin sai aka ɓarke da dararraku marasa kan gado da ife-ife ana cewa, "Lallai waɗannan sun halaka, tarihinsu ya tsaya, burinsu ya rushe." Su dai tafiya suke a cikin dajin nan mara kan gado har suka isa wata baƙar inuwa inda ta mamaye ko'ina. Babu inda za ka yi ka wuce, tilas sai sun ratsa ta cikinta. Cik Sadauki Asifu ya tsaya yana nazarin wannan baƙar inuwa, inda ɗan uwansa Masufu ya ce, "Ya kai sadaukin maza, ina dalilin tsayawarmu a gaban wannan inuwa? Kawai mu ratsa ta cikinta mu wuce, ka sani komai na wannan daji daban yake." Sadauki Asifu ya kalli ɗan uwansa ya yi dariya ya ce, "Lallai ka sani ya kai Masufu, wannan ba inuwa ba ce, balbalin bala'i ne, lallai tarkon mutuwa ce, ina tabbatar maka ba inuwa ba ce, wata muguwar halitta ce take neman abinci." Masufu ya yi mamaki ya ce, "Haba ɗan uwana, ashe ba ka ƙatuwar bishiya da ta ba da wannan baƙar inuwa ba?" Sai Sadauki Asifu ya murmushi ya ce wa ɗan uwansa, "Sauka a kan dokinka." Ya sauka ya ce, "To, kora shi cikin baƙar inuwan nan domin kore shakku." Take Masufu ya sauka sannan ya kora dokin cikin baƙar inuwar. Damƙar, ai dokin na shiga inuwar nan sai dokin ya fara tsalle yana haniniya, ya yi gaba ya yi gaba ya yi baya, sannan ya kasa baya kamar ana tatsan hanji, haka dokin ke tsukewa yana nutsewa. Ai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga ingarman dokin nan ya rame ya ƙanjame ya koma ƙashi da rai. A ƙarshe ya faɗi matacce, a ƙarshe ma aka neme shi aka rasa kayya. Ai sai Masufu ya cika da mamaki ya ce, "Lallai mun shigo tsinannen daji." To a lokacin ne aka kwarara ihu gami da ruri mai barazanar fasa dodon kunne. Ho kawai sai inuwan nan ta riƙa wani juyi, tana taruwa a guri ɗaya, tana wani ƙugi gami da ƙara mai tada hankali. Can wata guguwa ta tashi ta haɗu ta cure a guri ɗaya sannan ta yi sama. Kawai sai wata baƙar aljana mai ban tsoro ta bayyana a gabansu. Tabbas a iya gwagwarmayar Asifu da Masufu ba su taɓa ganin wata halitta mutum ko aljan, dabba ko dodo wanda ya yi munin wannan aljana ba. Tabbas kallo ɗaya ƙaramin jarumi zai mata ya saki fitsari a wandonsa. Aljana ta kwarara ihu mai rikitarwa, a ƙarshe ta bushe da wata mahaukaciyar dariya sannan ta haɗe fuska kamar wanda aka aiko mata da saƙon mutuwa. Ta ƙarewa Asifu da Masufu kallo sai ta daka musu tsawa ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani kun yi babban kuskure da kuka shigo wannan daji, domin ba za ku rayu ba. Ya zama dole ne ku mutu mutuwa irin na wulaƙanci." Ta ɗaga murya ta ce, "Ina mai umartanku da ku miƙo min 'yarku Zinariya in sha jininta domin ƙarin samun sirrikan tsafi da kuma samun ɗaukaka a duniya." Asifu ya kwarara ihu a ƙarshe ya daka mata tsawa ya ce, "Ke mahaukaciya, lallai kin gayyaci mutuwarki. Domin duk wata halitta mutum ko aljan matuƙar ta ambaci mutuwar 'yata Zinariya, to ni kuma sai na kashe ta ko ma waye." Sai ya zare takobi ya nuna ta da tsinin takobi ya ce, "Ke tsinanniya, Ki shirya domin yanzu za ki mutu a bisa kuskurenki na ambata mutuwa ga 'yata Zinariya kuma dillaliyar mutuwa. Ko da aljana ta ci kurari ta cika bakin Sadauki Asifu, ta yi ta bushe da dariya tamkar ta zare. A ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce, "Kai yaro, a wannan dajin ba a gardama ko jayayya." Sai ta nuna shi da hannu, take wani haske ya daki ƙirjinsa ya faɗo daga kan dokinsa ya kama aman jini. Ɗan uwansa Masufu ya kwalma ihu, ya zare takobi ya kan aljanan nan ya kai mata sara ta goce, ta sa ƙafarta mai kama da tushen bishiya ta banke shi. Sai da ya sama ya faɗo a kan wani ƙaton dutse, kansa ya fashe. Aljana ta kece da dariya ta miƙa dogon hannunta, hannun ya ƙara tsawo, ta ɗauki Zinariya ta nufi bakinta. Burinta ta sa baki ta farke maƙogwaronta ta sha jini. Kayya! Sadauki Asifu na kwance ya ƙyallara ido ya ga shirin aljana Barkus, ai sai ya yi wani irin miƙewa tamkar kibiya, ya kwarma ihu ya fita a guje kamar an harba kibiya, tamkar walƙiya har ya isa ga aljana Barkus. Lokacin tana ƙoƙarin kafa baki a wuyan Zinariya, Asifu ya daka tsalle ya yi alkafura ya sa takobi ya gabza wa aljana Barkus bahagon sara, kille hannunta, tsananin zafi ta kwarma ihu. Inda ta saki Zinariya shi kuma ya cafe ta a makance. Aljana ta kawo mai duka da ɗaya hannu ya goce cikin hanzari ya koma bayan ta ya karta mata takobi a gadon baya. Bayan ya dare, jini ya yi feshi. Aljana ta kuma tsaga ihu ta juya suka yi ido biyu da Asifu ya murmushi ya ce, "Ke tsinanniya, kin yi tsammanin za ki iya raba ni da 'yata ce? To ki shirya shirin mutuwa." Aljana ta fusata ta kwarma ihu ta sheƙo a guje ta afka masa da sara da suka, shi ma ya faɗa mata suka da kai ma juna miyagun sara da suka tamkar za su cinye kansu ɗanye. Suka haɗu suka sarƙe da yaƙi, ihunsu da ƙaran haɗuwan takubbansu suka cika dajin da kuwwa, sai da suka ɗauki tsawon sa'a guda suna kai ma junansu miyagun hare-hare, amma babu wanda ya nasarar yankan abokin gabansa. Bisa tilas suka ja da baya suna mai da numfashi. Aljana Barkus ta ƙare wa Sadauki Asifu kallo ta ce, "Kai tsinanne, lallai kai ma iblishi ne kuma kai shaiɗani ne, sannan na yarda da jaruntarka, amma ka sani ni ba na barin abokin gaba, lallai ko ta yaya yau ɗin nan sai na kashe ka, in kashe ɗan uwanka, sannan in farke maƙogwaron 'yarka Zinariya in zuƙe jininta domin samun ƙarin sirrikan tsafi." Oho! Wannan kalma ya taɓa zuciyar Sadauki Asifu ya kwarara ihu ya nuna aljana Barkus da tsirin takobi ya ce, "Kin yi kuskure kika ambaci mutuwa ga 'yata, domin ba zan iya yafe miki ba." Ya ƙara kwarma ihu ya nufe ta a guje, inda ita kuma ta fara jifarsa da ƙofofin tsafi, ta turo masa wuta, macizai, kunamu, shi kuwa yana kaucewa gami da zillewa, tsulum sai gashi a gabanta. Ai kafin ta yi wani yunƙuri ya daka tsalle ya soka mata tsirin takobi a maƙogwaro ya huda ta har ƙeya cikin zafin nama ya zare ya ƙara kafta mata sara a wuya, fil ya kille wuyan tsinanniya. Kan ya yi sama, jini ya yi feshi ta ko'ina. Sadauki Asifu ya nuna kan da yatsarsa yana ambaton wasu kalaman surkulle, take kan ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus, inda gangan jikin aljana Barkus ya kife a ƙasa. Masufu da ke rungume da Zinariya ya zo ya rungume Asifu sannan suka rabu da juna ya ce, "Ɗan uwana, ina muka dosa?" Asifu ya ce, "Lallai za mu yawata a cikin wannan tsinannen dajin, komai masifa sai mun samu gurin da za mu rayu." Suka ci gaba da tafiya, sai da suka yi nisa da tafiya sai Asifu ya ce da Masufu, "Ka sauke Zinariya ya taka da ƙafanta." Masufu ya ce, "Haba ɗan uwana, ta yaya yarinya ƙarama ta tafiya a wannan daji mai cike da tsige mai cike da mai cike da ta yaya yarinya ƙarama za ta yi tafiya a wannan daji mai cike da ƙayoyi da duwatsu da muggan ƙayoyi masu dafi?" Kafin Asifu ya yi magana sai Zinariya ta ce, "A'a baba, lallai ya kamata na saba da wannan daji domin shi ne zai zamo fadata nan gaba." Tsananin mamaki ya kama su suka kasa cewa komai, sai suka kalli juna sannan Masufu ya sauke ta suka sa ta a tsakiya, sai da suka yi nisa sannan suka samu wata inuwa suka zauna. Zaman su ke da wuya sai wata barewa ta zo gilmawa, sai Masufu ya miƙe da niyyar ya farauce ta domin su ci abinci, amma sai Zinariya ta riga miƙewa ta sori wani dutse, barewar ta fita a guje da niyyar ta tsira da rayuwanta, amma ta makaro domin tuni Zinariya ta auna kanta ta sake mata dutse.
Dutsen nan ya sauka a kanta, nan fa tsananin mamaki ya kama Asifu da Masufu, domin daga-daga kan ya yi ta faɗi ƙasa. Masufu ya je zai ɗauko ta, sai Zinariya ta riƙe hannu ta ce, "Yi zamanka baba, ni ne zan ɗauko ta." Ta je ta saɓo ƙatuwar barewar nan a kafaɗa wanda girmanta ya kai wata ƙatuwar kura, suka gyara ta suka gasa, sannan suka ci namanta inda suka kama ci, inda Sadauki Asifu ke ce ma ɗan uwansa, "Lallai ya zama dole mu ba Zinariya horo na musamman, domin alamu ya nuna cewa ita basadaukiya ce. Tabbas za ta samu shahara a duniya, domin zan ba ta horon yaƙi ne ta yadda shaiɗanu ma ba za su iya karawa da ita ba. Tabbas da alamu burina zai cika na son ganin 'yata ta zama sarauniyar duniya." Ya ɗaga murya ya ce, "Kuma tilas sarakuna, bokaye, matsafa, sadaukai da jaruman duniya su yi mata mubaya'a." A daidai wannan lokacin ne wani narkeken maciji ya bayyana, ya yi rimi gami da fasa kai zai sari Sadauki Asifu. Sharaf Zinariya ta damƙe macijin ta shaƙe shi, kawai sai macijin ya riƙa wani huci yana zare idanu, da alamu yana jin azabar shaƙan da Zinariya ta yi masa. Zinariya ta kalli Sadauki Asifu ta ce, "Baba, wannan macijin haushinka yake ji don ka ce sai na zama sarauniyar duniya. Shi ne ya yi niyyar kashe ka, wane hukunci zan masa, ya babana?" Masufu ya ce, "'Yata, ki sake shi ya tafiyarsa tun da ya gazawarsa." Sadauki Asifu ya ce, "A'a, kada ka taɓa raina maƙiyinka, domin in dai ya samu dama zai cutar da kai." Asifu ya dubi Zinariya ya ce, "'Yata, maza ki mar hukunci." Kawai sai ta sa baki ta raba macijin nan gida biyu, ta jefa shi a wuta ya ƙone ƙurmus, sai ta miƙe ta kwarara ihu tana cewa, "Kai tsinannun halittu na wannan daji, aljan, dodo, ƙwaro ko dabba, tsuntsu da ma duk wani shaiɗani, ku sani Zinariya ta shigo wannan daji, saboda haka kowa ya tsaya iya matsayinsa ko kuma ya mutu." Ta ƙara ɗaga murya ta ce, "Wannan umarnin babana ne Sadauki Asifu Dillalin Mutuwa, kayya!" Ai sai dajin nan ya ɗau rawa yana wani girgiza, bishiyoyi suka riƙa jujjuyawa ana ƙyaƙyata dariya da ihu. Bayan Sadauki Asifu da Masufu da kuma 'yarsu Zinariya sun gama kalaci, sai Asifu ya ce, "Lallai yanayin wannan guri ya mun, saboda haka a nan za mu yi bukkanmu." Take suka kama saran itatuwa domin su haɗa bukka danƙari. Ai suna fara saran itatuwan nan sai yanayin dajin ya sauya daga zafi zuwa tsananin sanyi. Ai sai ga wasu furɗa-furɗan maruddai da daɗaɗɗun mutane masu cin naman ɗan adam suna ɓarkowa ta ko'ina. Sadauki Asifu ya ce, "Kada mu damu da su, matuƙar ba su tanka mana ba, to mu ci gaba da aikinmu." Kawai sai suka ci gaba da aiki ba ji ba gani. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kafa turaku, suka yi tanka, suka shirya komai. Tuni wata babban bukka ta tashi mai ɗan karen kyau. Asifu suka yi haraman shiga ciki domin su yi bacci. Kawai sai shugaban marudan nan ya daka musu tsawa cewa, "Kai marasa kunya, lallai idanunku sun yi tsauri kuma kun cika marasa kunya, kuma sai mun hukunta ku a bisa wannan girman kan naku." Sadauki Asifu ya waigo ya murmushi ya ce, "Ya ku waɗannan maruddai, lallai ku sani ban shigo wannan dajin don in yi rigima da wata halitta ba, amma idan har kuka fusata ni, to fa zan sauke muku masifar yaƙi ta yadda ɗayanku ba zai rayu ba." Marudan nan suka fusata gami da tunzura, a tare suka zare makamai, suka kwarara ihu, suka karci ƙasa da takubbansu, suka tunkaro Sadauki Asifu. Ko da Asifu ya ga haka sai ya shafi kan Zinariya sannan ya ce da Masufu, "Ya kai ɗan uwana, 'yata tana jin bacci, saboda haka shiga da ita ciki ka yi mata shimfiɗa, ni kuma zan fuskanci waɗannan la'anannun." A daidai lokacin ne wasu dakaru 10 suka kawo mai sara, ya sa ƙafa ya banke su baki ɗayansu suka baje a ƙasa. A tare sama da maruddai 300 suka danno a guje suna ihu da burari. Shi ma ya kansu yana ihu, suna haɗuwa ya ɗinke wa 40 kawuna, ya yi zarya a cikinsu sau biyu, baki ɗaya ya tura su kiyama, ya kwarara ihu ya ɗaga takobinsa sama ya girgiza ta. Ya nuna shugaban marudan nan da tsirin takobi ya ce, "Kai tsinanne, lallai ka sani ni ne Dillalin Mutuwa, na fi ƙarfin yaƙi da mutum 10 ko 100 ko 1000, lallai ku taho gaba ɗayanku, ni kuma zan tura ku kiyama." Marudan nan suka ƙara fusata gaba ɗaya suka yi kansa a fusace, shi ma ya kan suka haɗu a tsakiya suka yi kwaram kwaɗam, Yaƙi mai tsanani ya ƙulla a tsakaninsu, inda ƙuran yaƙi ta haɗu ta yi sama aka shiga musayan takubba. Maridan nan suka riƙa kai masa sara da suka, shi kuma yana gocewa gami da mai da martani tamkar rama haka yake ɗarge su yana watsar da gawawwakinsu. Ana wannan yaƙin ne shugaban maridan nan ya shammaci Asifu ya kifa masa sara a ka, kan ya fashe, jini ya feshi, tsananin zafi sai da Asifu ya kwarara ihu. Shugaban ya sa ƙafa ya banke shi, Asifu ya kife a ƙasa. Ihun da Asifu ya kurma ne ya sa Zinariya ta yo waje tana fitowa, sai ta ga maridan nan sun kewaye abbanta. Sadauki Asifu sun ɗaga makamai za su yi masa rubdugu, ta kwarara ihu game da daka masa tsawa tana cewa, "Kai tsinannu, lallai kada ku yarda ku cutar min da abbana, za ku mutu baki ɗayanku danƙari." Tsananin mamaki ne ya sa maridan nan suka fasa idda nufinsu, inda shugaban maridan ya kalli Zinariya. Ya ga bata wuce shekaru 9 ba amma tana shan alwashi. Sai ya sa tsinin takobi ya soki gadon bayan Asifu har sai da jini ya fito. Tsananin zafi da zugi, Asifu ya kwarma ihu, kayya! Ai sai Zinariya ta fusata ta zaro wata ƙaramar wuƙan ƙashi ta tunkari maridan tana ce ma shugabansu, "Lallai yau sai na kashe ka a bisa sukan mahaifina da kai da tsinin takobi." Dakaru suka yi niyyar tare ta, amma sai shugaban ya ce, "Ku ƙyale ta iso gare ni, ni kuma zan mata kisan da kowa sai ya tausaya mata." Ya zare wata shafceciyar takobinsa yana sauraron ƙarasowarta. Lokacin da Zinariya ta isa gare shi sai ya sha mamaki, domin ta ƙarƙarewa ya yi ya kai mata wani wawan sara, amma sai ta zille ta shiga tsakankanin ƙafafuwansa. Kayya! Kafin ya ankara, Zinariya ta soke shi a wurare bakwai kuma babu inda bata yanke shi ba. Tsananin zafi sai da ya kwarara ihu, jini ya ɓata shi. A fusace ya durƙusa ya kawo wata wabta ta sake zillewa. Cikin zafin nama irin na walƙiya ta sa tsinin wuƙar ta soki idonsa, take idon ya tsiyaye ya gigice ya ƙara kwarma ihu. Kafin ya dawo hayyacinsa ta soke ɗaya idon. A lokacin ne shauran dakarun suka yo kanta, sai dai sun makara domin tuni Zinariya ta daka tsalle ta maƙale a kafaɗar shugaban maridan nan ta sa ƙaramar wuƙar nan ta yanke maƙogwaronsa. Jini ya ɓarke ya tafi luwu, Zinariya ta dire, inda shi kuma shugaban maridan ya faɗi ƙasa rishim kamar bishiya, ko motsi bai yi ba ya wuce kiyama danƙari. Ai sai maridan nan suka zub da makamansu, sannan suka zube a bisa gwiwowinsu suka sallama gami da miƙa wuya ga Zinariya. A can kuma daular Kufa a fadar Sarki Iqbal, Boka Kalmanu ya duƙufa wajen karanto da lasuman tsafi da na surkulle yana tofawa a cikin wani ƙaton ƙoƙo mai cike da ruwa. Can ruwan ya kama juyi yana wani toroƙo, ƙwaryar ta kama tangal-tangal kamar za ta fashe. Can kuwa cikin ƙoƙon ya yi baƙi ƙirin, sai Boka Kalmanu ya ƙura ma ruwan nan idanu na tsawon daƙiƙa 60 yana wani sinsimi da baki, ya yi gumi ƙashirban, idanunsa suka yi jajir, ya riƙa wani kyarma. Can boka ya miƙe ya yi dirya a fadansa uku, sai ya kwarara ihu ya dubi Sarki Iqbal ya ce, "Akwai masifa da bala'i da suke tunkaro manyan sarakuna 10 kuma kana cikinsu." Sarki Iqbal ya miƙe ya ce, "Ya kai babban boka, wace irin masifa ce sannan daga ina za ta fito?" Boka Kalmanu ya ce, "Sadauki Asifu ɗan Sanimu da ɗan uwansa Masufu ba su mutu ba, suna nan a raye, sannan yarinyar nan Zinariya ita ma tana raye, sun killace kansu a dajin shiga da shiri, daji mafi haɗari a wannan duniya, inda suke mata horon yaƙi na musamman domin kawai ta zo ta zame wa duniya bala'i." Boka ya ci gaba da cewa, "Kuma muddin yarinyar nan ta girma, to fa babu wani sadauki ko jarumi, mutum ko aljan da zai iya dakatar da ita, sai ta gallabi kowa, ta zamo gagara-badau." Ya ƙare kalamansa da cewa, "Matuƙar Zinariya ta fara dillancin mutuwa, to fa sai ta kashe kowa." Sarki Iqbal ya kwarara ihu ya ce, "Ƙarya ne, a kira min Sadauki Hassaru mai tura maza daji." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na ɗaya, ci gaban littafin ko na yi mantuwa, littafin Dajin Shiga da Shiri, ci gaban littafin Dillalin Mutuwa, littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV.
Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora.